Za mu tashi cikin dare ne mu yi sallolin, sai mu roki gafara, sai Allah ya gafarta mana. Mu rahmat da Allah mana kenan. Ashe kaga duk bawan Allah da bai tashi ya kiyama lailin dare, bai sallar dare, ashe shi bai zai shiga cikin wannan bayan Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce masa asa an yaba zaka rabbuka maqam mahmuda, yana yawa Ubangijinka ya tsaye da kana kiyama a wani matsayi mai girma, wani matsayi soyayye wanda kowa ke so, wanda kowa ke ƙauna, amma ba mai samun shi sai kai kadai. Ai if al hadha alladhi amartuka bihi, ka aikata abin da muka umarce ka kai Muhammad, linuqimaka yawmal qiyamah, domin mu tsayar da kana alqiyama maqaman mahmuda, a wani matsayi abin godewa, a wani matsayi abin yabo. Yahmaduka fihi khalaiqa kulluhum, dukkan bayan su gode maka, dukkan bayan Allah su gode ma. Ashe a wannan ranar nan Allah zai nuna girman manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ga annabawa, kowane annabawa ga kuma al'ummomin su daban-daban, ga kuma tashi al'ummar kuma ga shi, amma Allah madaukakin sarki zai ba shi kima da daraja wadda dukkanin annaba da ba su ma san shi ba, ba su taba gani ne ba, labarin su bai kai gare su ba, a ranar za su daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za su samu daraja tai da ita ce za su samu su tsira. Allah ka tsira da mu. Wa khaliquhum tabaraka wa ta'ala, shine mahalicin dukkanin halittu Allah madaukakin sarki. A wannan ranar zai nuna izza tai da buwaya tai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a duniya. A yanzu al'ummar ta suka san haka ne, al'ummar ta gabata baya, irin al'ummomin baya ba san haka ba, ba san da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya fi kowa a duniya, amma mun sani a daraja take muke ci, wannan zama alfarma ce muke ci, ko ba haka ba ne? Ala aksar ahlul ilmi, malaman ilmi suka ce zalika huwa al-maqam alladhi yaqumuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wannan shine matsayin da annabi zai samu a yayin alkiyama, da shafa'atin lin-nas, domin samu ceton mutane. A lokacin da kowa na son ceto, to ya tashi ceto ne, ba wai al'umma ta yi kawai ba, hatta da al'umma da ba tashi ba za su samu ceton shi. Liyurihum rabbuhum min azimihi, saboda Allah yana musu girma ne, ma hum fi shidatin zalika al-yawm, abin da ke gare su na tsananin wannan yinin, tsananinta da azabar tashi hankalinta, sun mance ma da annabawansu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma tai ya san da matsayinta a wajen taimaka ma al'umma tai, a wajen ceton al'umma tai, sai Allah ya ba shi ceton wasu bayan da ba al'umma tai ba. Allah ka samu cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya samu ceton annabi sallallahu alaihi wasallam to ya huta.